Mun samo duk wasu hujjojin da za mu roƙi Allah ya tsine muku albarka. Mun samo duk wasu hujjojin da za mu roƙi Allah ya sa ku yi irin ƙarshe irin na Sarkin Gobir. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya haɗa ku da ƙarshe irin na Janar Rabe Abubakar. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku yanayin da al'ummar Bagega suka shiga kwanakin baya. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku a cikin irin bala'in da al'ummar Mantau suka shiga a kwanakin baya. Mun samo duk wasu
To fa, ana wata ga wata, to da zafi zafinta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. A ran 'yan gwagwarmaya a arewacin Najeriya ya ɓaci sakamakon rashin hankali da kuma rashin kishin ƙasa da kuma rashin kishin al'umma da son ci gaban al'umma da 'yan masana'antar fim na Hausa na Kannywood wato suke nuna ma 'yan uwansu 'yan arewa. Idan ba ku manta ba, a wannan 'yan tsakanin ne aka ga wato Rarara ya fito yana maganar cewa duk wani ɗan Kannywood dole ne ya fito ya tallata wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda abin ya ba masu hankali ƙwarai mamaki, musamman wanda ba su da alaƙa da wato wannan Kannywood ɗin. To ana ta zuba ido, maimakon a ga 'yan Kannywood sun fito suna mayar masa da martani akan dan menene dalilin da zai sa siyasa ba dole ba, kuma siyasa ra'ayi ce, in ma za ka yi zaɓen kowa yana da ra'ayin shi. To ana ta zuba ido akan a ga sun fito sun masa gargaɗi ko kuma sun barranta kansu akan cewa ai bai isa ya musu ba su umarni ba, shi babansu ne ko shi mahaifinsu ne ko kuma menene dalilin da zai hakan. Kawai sai gashi ana ta ganin suna ta fitowa, wannan magana da yi suna ta cika masa muradin shi. Wanda akwai mutanen da ake ganin kamar masu mutunci ne, ana ganin su dattawa da fararen gemu da sauransu, amma sai gashi wai har da su sun fito suna zubar da mutuncinsu suna irin wannan abu. Wannan abu yana daga cikin dalilin da ya fusata 'yan gwagwarmaya suka fara mayar musu da martani daidai da irin abun da suka shuka. Kamar yadda wannan ɗan gwagwarmaya ke maganar cewa Allah ya sa abu kaza abu kaza ya same su, kamar yadda irin wannan abun ne yake samun 'yan arewa, wato kuma ya zama su ba su da damuwa akan wannan abu. Duk da dai ba za a ce sun haɗu sun zama iri ɗaya gaba ɗayan Kannywood ɗin ba, tabba an samu wasu tsiraru waɗanda ba su fito sun yi wannan dabbancin ba, kuma akwai waɗanda sun fito ma sun barranta kansu da irin wannan wato al'amari, irin su Sadiq Sani Sadiq, kowa sani shi shugaba ne a wajen tawaye da wannan gwamnati ta Tinubu a ƙarƙashin wato ƙungiya ta Kannywood. Akwai irin su Adam A. Zango, su Ali Nuhu, su Sultan da sauransu wanda ba a ga sun fito suna tallan ita wannan gwamnati ta Tinubu ba. Duk da wasu daga cikinsu ana zargin cewa 'yan wato jam'iyya ne na APC, suna goyon bayan jam'iyyar APC, to amma dai ba su fito sun yi wasu kalamai da zai iya kawo tunziri ko baƙanta wato ran talakawan Najeriya, musamman wanda suke arewacin Najeriya ba. To waɗanda ba su zo sun yi wannan dabbanci ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma wanda suka fito suka nuna rashin tausayi, suna kallon yadda ake kama mutane ana karɓan kuɗin fansa, wasu in an kama su a musu fyaɗe kafin a sake su, wasu ma za a musu fyaɗen kuma a kashe su, wasu kuma za a kai kuɗin fansan a ce kuɗin ya yi kaɗan a ƙaro, a yi ta ƙaruwa da ƙyar a saki mutum, wani ma za a ƙaro kuɗin daga baya a ce ai sun kashe shi, wani ma ba abin da ba sa yi dai gashi nan. Wasu za a zo a same su har garinsu a ƙona na ƙonawa, a ƙona garin, a ƙona dukiyoyinsu, a kwashe musu wanda ya samu dukiyoyi, a kwashe yara, a kwashe mata, a tafi da su. Mazaje da yawa sun rasa matayensu, mataye da yawa sun rasa mazajensu, 'ya'ya da yawa sun rasa iyayensu mata ko iyayensu maza, wasu sun dawo mabarata dole, wasu sun dawo nakasassu. Wannan abun fa ba a shirin fim ɗin Indiya yake ba, a zahiri yake faruwa a arewacin Najeriya. Kuma wannan abun babu wani gari da Zai yiwu ka ga baka ganin mutane da suke irin wannan matsalar ta shafe su a zahiri, ga sunan suna cikin wani ƙunci, suna cikin mawuyacin hali, sun zama matalauta, sun zama mabarata, sun zama nakasassu. Amma duk da irin wannan abin da yake faruwa, wanda gwamnati kowa ya sani akwai abubuwa da yawa da za ta iya taka rawan gani wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro ɗin nan, amma saboda son zuciyarsu da siyasa da suka mai da abun, da kuma sun mai da abun hanyar neman kuɗi, suna cire manyan kuɗaɗe su ce za su yi amfani da shi ta hanyar tsaro, amma har yanzu an kasa ganin abun da ya kamata dangane da tsaro ɗin. To duk wannan abun yana faruwa, amma 'yan Kannywood ɗin nan haka kawai saboda ɗan kuɗin da za a ba su wanda bai kai ya kawo ba, suke murje ido, suke nuna cewa lallai lallai su dole sai Tinubu, kuma har suna ma mutane talakawa maganganu wanda suke kamar na izgili da tsokana. Tunda akwai bidiyon wanda za ku ga suna nuna cewa mu sai kaza kaza, in kun ga dama ku zage mu, mu muna da hujjan da za mu yi kaza. Abubuwa irin wannan da za ga suna na izgili, suna dariya, suna bushasha da suka so. To wannan dalilin ya sa 'yan gwagwarmaya su ma sun yi zazzafan martani kamar yadda za ku gani kuma za ku ji a cikin wannan bidiyo. Da haka muna muku fatan alkhairi, ku danna mana liking sannan ku mana share wannan bidiyo. Mu je zuwa domin ji da ganin yadda abin ta kaya. Mun gode.
Mun samo duk wasu hujjojin da za mu roƙi Allah ya tsine muku albarka. Mun samo duk wasu hujjojin da za mu roƙi Allah ya sa ku yi irin ƙarshe irin na Sarkin Gobir. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya haɗa ku da ƙarshe irin na Janar Rabe Abubakar. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku yanayin da al'ummar Bagega suka shiga kwanakin baya. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku a cikin irin bala'in da al'ummar Mantau suka shiga a kwanakin baya. Mun samo duk wasu hujjoji da za mu roƙi Allah ya jefa ku a cikin irin albala'in da al'ummar Maradun suka shiga a kwanakin baya da wanda suke ciki a halin yanzu. Mun samo duk wasu hujjoji da za mu roƙi Allah ya jefa ku irin bala'in da al'umman mutanen Askira Uba suka shiga sanadiyar rashin 'ya'yansu. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku a irin bala'in da al'ummar jihar Borno suke cikin tashin hankali. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku a irin cikin bala'in da al'ummar jihar Zamfara suke cikin rashin tsaro da tashin hankali. Mun samo hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku a irin bala'in da al'ummar Sokoto, gabacin Sokoto, Isa da Sabon Birni suke a ciki a halin yanzu. Allah ya jefa ku shi ma cikin shi. Mun samo ingantattu hujjojin da za mu roƙi Allah ya jefa ku a irin halin da al'ummar wato Maraban Jos suka shiga lokacin da aka raba su da malamansu. Mun samo ingantattun hujjojin da za mu roƙi Allah duk ya tace ya tsoce duka halin yanayi da damuwa da bala'in da al'umma na arewacin Najeriya suke ciki, ya tsunduma ku cikin kuduka domin ku dangwali domin demokuraɗiyya. Yanzu kuna gani wannan furowan demokuraɗiyya yake dangwala. Yanzu shi ya gano wani abin da alherin da za su iya roƙon wannan addu'a da suka yi shekaran jiya. Yanzu shi wannan yana cikin roman demokuraɗiyya. A haka muna roƙon Allah ya ci gaba da dawamar da ku a cikin roman demokuraɗiyya. Allah ya ci gaba da dawamar da ku a cikin irin halin mu da muke ciki a halin yanzu da ƴan uwanmu suke ciki. Jama'a, kuma kuna da hujjojin da za ku tura wannan saƙon domin ya zagaye duniya, al'umma annabi waɗanda baki mai tsarki da Allah yake karɓar addu'ar su ya masu addu'a daidai irin abin da suke muna fata mu ma a matsayin mu na 'yan Najeriya da arewacin Najeriya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya muna maganin mugu, Allah ya haɗa mu da nagari. Na gode. Shikenan, asiri ya tonu kuma gaskiya tana nan tana ƙara bayyana. Asiri ya tonu kuma gaskiya tana nan tana ƙara bayyana. Tattare da ɗaliban jihar Oyo da aka sace a halin yanzu, malamin su Zacchaeus Olatunde ya fito ya yi bayani sala-sala akan gaskiya abin da ya faru, da waya an so su, ya aka an so su. Daga ƙarshe dai in taƙaice muku magana a cikin wannan bidiyon, duka komai yana ciki. Ya tabbatar da cewa ba sojoji suka an so su ba, 'yan ta'adda ne suka sake su da kansu. Sojoji wato sun rako su ne kawai zuwa gida. Sojoji sun rako su ne kawai zuwa gida. Dama an yi zargi, akwai wani zargi da bidiyon da wato bidiyon ya fitar cewa an biya kuɗin fansan ɗaliban Oyo, ana kokawa da yanda 'yan ta'addan ba su sako su ba. Kwatsam bayan an sako su kuma sai gwamnati ta fitar da wata masaniya ta hanyar rundunar sojin Najeriya cewa an yi nasarar karɓo da ceto ɗaliban wato jihar Oyo bayan an yi gwagwarmaya, bayan an yi karon batta, bayan an yi musayan wuta, har da wasu sojoji suka yi shahada. Jama'a, ya gaskiyar labari yake? Wato wani malamin su da ake ce ma Olatunde ya hito ya ma jaridar Punch bayani sala-sala na cewa ƙarya ne, ba sojoji suka anso su daga hannun 'yan ta'adda ba, a'a, sojoji rako su kawai suka yi zuwa gida. Zacchaeus Olatunde daga cikin malaman da aka yi garkuwa da shi, wanda shi shaida ne na gani da ido. Tare aka sace su da ɗaliban nan, tare aka yi garkuwa da su, tare aka sako su, tare suka koma gida. Bayan ita kuma a ɓangare guda, rundunar sojojin Najeriya ta ce an yi gumurzu a wani atisaye da aka kai na haɗin gwiwa, sannan ma wasu sojoji da dama sun yi shahada yayin karɓo innan ɗalibai. To yanzu menene gaskiya? Mu koma baya kaɗan. Lokacin da aka yi garkuwa da Janar Rabe Abubakar ɗan jihar Katsina, wato sojoji sun ce sun anso shi, sun yi gwagwarmaya sun anso shi. To amma kuma shi ma daga cikin wasu mutane da iyalin sun tabbatar da cewa, matar Janar Rabe ta tabbatar da cewa ba faɗa aka yi ba aka anso shi, a'a, su suka ba da gawar shi. Jama'a, me yasa ake misleading tunanin al'ummar 'yan ƙasa idan aka samu matsala? Duk lalacewar matsin tsaro bai kai matsalar ƙarya da hukumomin tsaro suke yi ba domin su kwantar ma al'umma hankali ko su nuna ma al'umma suna yin ƙoƙari. Wato babu wata bala'i ce wanda ya wuce ga abu yanda ya faru, amma a zo a juya labarin a caccanza shi domin neman yabo. Kun yi sakaci kun kasa ba da tsaro, kun yi sakaci kun kasa tsare rayuka da dukiyar al'umma, sannan yanzu kuna yin sakaci da ƙarya da jefa rayuka cikin bala'i da tashin hankali. Wannan labari abun kunya ne ga rundunar sojojin Najeriya idan dai har tabbas wannan magana ce ta wannan malami Zacchaeus ya faɗa gaskiya ne. Sannan abun kunya ne ga gwamnatin Najeriya, sannan abun kunya ne ga mahukunta. Tabbas mun tabbatar da cewa rayukan 'yan ƙasa a Najeriya suna fuskantar ƙalubale kuma suna cikin wani hali na ni'yasu, sannan kuma dole ne mu hito mu yaƙi domin mu kare kanmu da rayukanmu, saboda gwamnati ba za ta iya ba. Sannan kuma idan wani abu ya same mu, labarin yana canjawa daga asalin yadda labarin yake. Sunana John Tek mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya sassan duniya gaba ɗaya. Shin jama'a, wace magana kuka fi yadda da ita? Maganar rundunar sojoji da gwamnatin Najeriya, ko maganar wannan malami Zacchaeus Olatunde wanda ya zo yi jaridar Punch bayani a matsayi ne na wanda aka yi komai a gaban shari'a ayi? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Magajin garin birnin New York yana so ya hana Benjamin Netanyahu zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a watan Satumban shekarar 2026 ɗin da muke ciki. Wato magajin garin birnin New York, Zohran Mamdani, ya nuna aniyarsa ta haramta ma shi Prime Minister ƙasar Yahuda Benjamin Netanyahu duk wani yunkuri da wata dama ta shiga birnin New York. Ta inda ya sanar da duniya cewa har yanzu ofishin shi yana nan yana neman yanda zai ya cafke Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu domin ya miƙa shi ga kotun miyagun laifuka ta ICC ta duniya akan kisan gilla da rashin imanin da ya mutanen zirin Gaza da al'ummar duniya da ake kashewa ƙarƙashin jagorancin shi babu dare babu rana. Tun farkon ɗarewar shi, wato a shekarar nan da muke ciki, Zohran Mamdani ya tabbatar da duniya cewa baya goyon bayan ƙasar Yahudawa, sannan baya tare da Benjamin Netanyahu. Sannan ya ce idan dai har ya samu nasara, zai cafke Benjamin Netanyahu ya miƙa shi ga kotun miyagun laifuka ta duniya domin a hukunta shi. Wanda wannan wani tsari ne ko kuma a ce wata manufa ce da ta sha karo da ita manufar gwamnatin Amurka, musamman ma mahaukacin kare wato Donald Trump, wanda shi kuma Donald Trump yake aiki babu dare babu rana domin kare Benjamin Netanyahu, domin kare muradun Yahudawa, domin tabbatar da nasarar Yahuda a doron ƙasa. To amma sai dai a cikin gida yana samun matsin lamba ga wasu 'yan siyasa irin su Zohran Mamdani, wato magajin garin birnin New York wanda aka naɗa a shekarar nan da muke ciki. To amma sai dai a halin yanzu ana ganin cewa wato wannan bayani na Zohran Mamdani zai iya jefa tsoro a zuciyar shi wato Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu, saboda ya san idan har aka cafke shi aka miƙa ma kotun miyagun laifuka ta duniya, ya san abin da zai faru. To amma abin da ke so tambaye ku anan shine, kuna ganin wannan barazana da shi Zohran Mamdani yake yi ma Benjamin Netanyahu ta isa ta hana shi zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a watan Satumban nan da muke ciki? Ko kuwa dai kuna ganin zai yi mursisi ya zo ta ƙarƙashin wato rigar kariya da tsaro ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kasancewa shi ma na ɗaya daga cikin wanda za su halarci wannan taro, sannan kuma shi ne shugaban ƙasa mai masaukin baƙi, kasancewa cewa cikin Amurka, wato a babban birnin New York, zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yake? Kuna ganin cewa idan Mamdani wanda yake magajin garin New York ya so ya kawo mutum, shugaban ƙasa Donald Trump wanda shine shugaban ƙasar Amurka gabaki ɗaya zai iya bashi kariya domin a ki kama shi? Mu haɗa ku a comment section, wani fata kuke ma Zohran Mamdani, wani fata kuke ma Benjamin Netanyahu? Allah ya sa mu dace, na za mu koyar da Amurka wani darasin da ba za ta taɓa mantawa ba har ƙarshen rayuwarta. Wannan shine jawabin jagoran addinin musuluncin Iran Mujtaba Khamenei a baya-bayan nan. Wato idan za ku iya tunawa, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ba ƙasar Amurka awanni 48 da ta tabbatar da cewa ta janye sojoji, sannan kuma ta sanar da dakatar da yaƙi tsakaninta da Iran, ko kuma za ta shaidi abubuwan da ba za su mata daɗi ba, za ta shaidi abubuwan da na san da nadama akan wannan yaƙi da ake yi. To ana nan cikin awa 24 kamin a kai awa 48, har Ƙasar Amurka ta fara nadama. Kuna gani sai shugaban ƙasar Amurka ya sanar da cewa an halaka sojoji guda biyu na ƙasar wato a Amurka, wanda ƙarya ne, ba iyakacin su kenan ba. Bannar da aka yi a cikin awanni 48 ɗin da suka gabata ma ƙasar Amurka, tun daga sansanin sojoji da kuma dukiyoyin ƙasashen da suke mara mata baya irin su Jordan, irin su Kuwait, waɗanda aka lalata lantarkin su, aka lalata tituna, aka lalata sansanin sojojin ƙasar Amurka, aka lalata jirage masu yaƙi, aka lalata jiragen sama. Wannan kaɗai ba ƙaramar asara ba ce wadda ita ƙasar Amurka ba za ta zo ta gaya muku an yi asarar nan ba, saboda hard broken na 'yan Amurka, sannan kuma da tunzurin da su 'yan Amurkawa za su iya yi idan suka ga ana tafka musu asara ba dare ba rana. Tun can ba a yi magana ba, amma jagoran addinin musuluncin Iran yanzu ya ce ba su ga komi ba, so man taɓi ne, sannan zai tabbatar ya shikka musu kuncin bakin ciki a cikin zukatansu da har su mutu ba za su manta da shi ba. Na rantse da Allah, tun da har jagoran addinin musulunci ya faɗa, na san zai iya. Sannan kuma ƙasar Iran idan ta ce za ta yi, kun san sai ta yi, sai dai ku yi gajin haƙuri, sai dai ku ga abin bai sauri ba. To a halin yanzu dai wannan shine sabon rahoto daga ofishin jagoran addinin musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Sannan kuma akan batun bayyanar jagoran addinin musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, muna da sabon rahoto wanda an tabbatar da cewa ba zai bayyana ba har sai an gama yaƙin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Daga Tehran, babban birnin jamhuriyar musulunci ta Iran, sunana John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku wani irin rubdugun rugudun dundurun ɗin da kuke tsammanin jagoran addinin musulunci Iran zai ba da umarni a jibgama wato ƙasar Amurka da ƙawayenta da suke zagaye a yankin Gulf gabaki ɗaya? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace.
A wannan kenan. Daga nan kuma bari mu wuce ƙasashen AES, wato Nijar, Burkina Faso, Mali, inda za mu fi mai da hankali a kan Nijar kai da ma wasu wato ƙasashe wanda ba AES ɗin ba, alaƙoƙinsu da AES ɗin da dai a ku dai biyo mu dai domin ji da ganin yadda za mu fafata. Idan muka fara da wannan jarida ta wato Fitilar Nijar, za mu ga sun ruwaito cewa wani rahoton ma'aikatar cikin gida Nijar ya ayyana ƙaramar hukumar wato Amumun a matsayin ta farko a jerin waɗanda suka fi mai da hankali wajen samar da kuɗaɗen shiga. Haka kuma ita ce kan gaba a jerin waɗanda suka fi yi wa talakawa aiki bayan gudanar da bincike wato a ƙananan hukumomi 265 na faɗin ƙasar. Ƙaramar hukumar Rumbu da ke matsayin ta biyu, sannan Bambai ce ta uku a cewar wannan rahoto, yayin da Yamai babban birnin Nijar ke matsayin na 20 kai na ɗaya na 99, kusan 100 ma kenan aiki. Idan kuma muka dawo har ila cikin wannan jarida, za mu ga cewa jagoran mabiya addinin gargajiya wato Sarauniyar Lugu ta gudanar ta gundumar Dogon Dutse a jamhuriyar Nijar ta rasu a yammacin Juma'a 10 ga watan Yuli shekara ta 2026. A shekarar 2023 ne aka ɗora sarauniyar wato Kambari Kahiya kan karaga bayan rasuwar Sarauniya Aljima Gado. Sarauniya Lugu na matsayin jagorar al'umma da ke da hurumi sasanta dukkan wani rikici domin wanzar da wato zaman lafiya, matsayinta kenan. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa ministan cikin gidan Nijar, Janar Mohamed Tumba, ya kai gaisuwa fadar Sultan na Katsina wato Maraɗi Ahmed Ali Zaki da fadar Sultan na Gobir Abdu Bala Marafa da dabra da wato taron shugabannin ƙananan hukumomi da ke gudana a Maraɗi. Ministan ya jinjina wa sarakuna dangane da yadda suke waye kan al'umma kan batutuwan zaman lafiya da tabbatar da tsaro.
Har ila yau, idan muka koma cikin Muryar Afirka TV, za mu ga sun rawaito cewa ɗalibai 'yan ajin ƙarshe a makarantun gaba da sakandare sun fara zana jarabawar neman takardar shahada da ke ba su wato damar zuwa jami'a. Aƙalla ɗalibai 86,158 ke rubuta wannan jarabawa a wurare daban-daban a faɗin ƙasar ta Nijar. Wannan kenan. Ga bayani akan wannan mawaƙi wanda Allah ya masa rasuwa. Za mu ƙara kawo muku bayanin sa ne domin dai a taya shi da addu'a. Shine Allah ya yi wa fitaccen mawaƙi sojoji Muhsin Daji rasuwa. Mawaƙin ɗan asalin jihar Maraɗi ne wanda ya yi fice, wato ya yi fitacciyar waƙan nan tasa dai wanda ake ta magana a kanta. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Idan muka koma rahoto na gaba, za mu ga cewa an yanka ta tashi a wani faifan bidiyo da wasu wato daga cikin masu rajin harkoki na ta'addanci ta wallafa a shafinta na Twitter, yana nuna cewa M Barek Eji wato Akili yana cewa yaƙi bai ƙare ba kuma Fila tana riƙe da sojin Mali sama da 200 a matsayin fursunoni. A ranar 4 ga watan Yuli ne wato The Africa Corps, wato rundunar Rasha da ke aiki tare da sojojin Mali, ta bayyana cewa an hallaka M wato Barek Akili a yankin Anefis. Har yanzu dai Africa Corps ba ta yi wani jawabi ba a game da wannan bidiyo da su waɗannan gungun 'yan ta'adda suka saki. Idan kuma muka ɗan bar nan muka ɗan tafi wato rikicin Gabas ta Tsakiya, abin da ke faruwa, za mu ga cewa Major Janar a Safavi ya bayyana irin ƙarfin makamai masu linzamin Iran da irin tanadin makaman yaƙi da Iran ta ƙera. Wannan Major Janar Safavi ya ce sama da shekaru 15 da suka gabata, Jagora Ayatollah Ali Khamenei ya ɗauki rufe wato mashigar ruwan Hormuz a matsayin wata hanyar dabarun yaƙi mai matuƙar muhimmanci. Ya ƙara da cewa a shekara ta wato 1376 ta kalandar Hijira, wato Shamsiyya kenan, wanda ya daidai da shekara ta 1997 zuwa 1998, ya ce muna da makamai masu linzami sama da 2,000 a wancan lokacin, kuma jagora na Iran Sayyid Ali Khamenei ya ce makamai masu linzami 2,000 ba za su wadatar da yaƙi ba, ya kamata a ƙara su zuwa dubban makamai masu linzami yadda za su wadatar da yaƙi na tsawon lokaci mai yawa. To kun ji, wannan dai shine abin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya ɗin kenan. Idan kuma kaɗan matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa bayan tsawon lokaci wato na fuskantar matsalolin rashin tabbas wajen samun wutar lantarki, wanda hakan ya shafi harkokin yau da kullum da na kasuwanci a faɗin birnin Niamey, a yanzu al'amura sun fara daidaita, inda za a yi wato za a iya wato idan za a iya tunawa a baya, shafinmu na Niger 227 TV ya bayyana damuwar al'umma dangane da yawan ɗauke-ɗauken wutar lantarki da aka riƙa fuskanta. Wannan yanayin ya kawo cikas ga ayyukan yau da kullum, musamman ga masu ƙananan sana'o'i, gidajen kasuwanci da ma wato da ma wato rayuwar gidaje. Sai dai kuma a cikin kwanakin nan Mazauna birnin na Niamey sun shaida ingantuwar samar da wutar lantarki akai-akai. Wannan nasarar da kamfanin wutar lantarki na Nigelec ya samu wajen daidaita abubuwa abin a yaba ne. To kun ji, idan muka matsa gaba kaɗan har ila yau a dai Nijar ɗin, a wannan jarida ta Nijar Hausa 24 za mu ga sun rawaito cewa rahotanni sun ce an rufe, wato hukumomin Niamey sun rufe wata katafariyar cibiyar tausa da gyaran jiki mai suna Nina Massage ko Message bisa zargin sayar da kayayyakin da suka saɓa ɗabi'u da kuma ƙarfafa fasikanci. Rahotanni sun ce an rufe cibiyar ne bisa zargin sayar da kayayyakin da suka saɓawa ɗabi'un al'ummar Nijar da kuma ayyukan da ake zargin suna ƙarfafa fasikanci. Hukumomi sun bayyana cewa ba za su lamunci duk wani aiki da ya saɓawa wato ƙimomin al'umma da dokokin ƙasar wato ta Nijar ba. Sun kyauta. Allah ya saka musu da alkhairi da suka yi wannan namijin ƙoƙari. Idan ko muka dawo a nan a cikin wannan jarida ta Nijar Hausa 24 za mu ga cewa wato manyan biranen da suka fi yawan mabiya shafinmu, in ji wannan jarida ta Nijar 24. Ga wato biranen da suka fi bibiya ita wannan jarida kamar da suka wallafa. Na farko akwai Kano, Najeriya, akwai Niamey, akwai Kaduna, kaga Najeriya ne shi ma, akwai Sokoto, shi ma Najeriya ne, akwai Maiduguri, shi ma Najeriya ne, sai Tripoli ita ce ta shida. Kusan wato mabiya Najeriya ma sun fi bibiyan shafin akan mabiya Nijar ɗin. Niamey ne kawai za a ga ta nan ta fito inda ba Najeriya ba, ko sai Tripoli, inda yankuna huɗun duka Najeriya ne. Haka kuma muna da ɗimbin mabiya daga Zinder, Maraɗi, Tawa, Agadez, Diffa, Doso da sauran sassan Nijar da duniya. Muna matuƙar godiya da goyon bayan ku, Allah ya saka da alkhairi. Daga Nijar Hausa 24 suke wannan godiya. To har ila a cikin wannan jarida ta Nijar Hausa 24 za mu ga sautoto a yau Laraba ƙasar Chadi za ta karɓi baƙuncin shugabannin ƙasashen Afirka domin halartar taron ruwa na Afirka wanda ake sa ran shugabanni da manyan jami'ai daga ƙasashe daban-daban za su halarta. So wannan taro an riga an gabatar da shi wanda har an gayyaci Nijar da Mali, amma dai ba su samu zuwa ba, inda dama kafin lokacin zuwan yayi ana ta zargin cewa dai ba lallai su je ba saboda akwai alamu na rashin amincewa da tsare-tsaren wato wasu ƙa'idojin da suka ɗan saba ƙa'idojin su wanda ake ganin daman zai sa ba su je ba. Shi ne suka ce, shin a ganin ku shugabannin Nijar, Mali da Burkina Faso za su halarci taron, wato wanda ya shafi Chadi, bayan gayyatar da shugaban ƙasar ya yi musu? Amsa shi ne ba za su samu zuwa ba dama, duk da ma yanzu ɗin ba su je ɗin ba, an riga an san cewa ba su je ɗin ba, amma tun kafin lokacin rashin zuwan nasu amsa mafi girma dama an san shi ne ba su je ba. To idan muka kuma Burkina Faso za mu ga cewa wato Burkina Faso ta ba wasu manyan jami'an Tarayyar Turai sa'o'i 72 su fice daga ƙasar. Gwamnatin Burkina Faso ta umarci wasu manyan jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai ta AU ko kuma EU da su fice daga ƙasar cikin gaggawa, inda ta ba su wa'adin sa'o'i 20 kai 72, kusan dai a ce kwana 2 kenan. To wannan shi ne. A har ila za mu ga cewa gwamnatin jihar Diffa ta umarci masu motocin jigilar fasinjojin Wato jerin su Golf, Sharan da sauransu dai su yi wa motocin nasu fentin kalar ɗorawa domin wato ƙara tsaro da bunƙasa wato da sauƙaƙa gane motocin sufuri a jihar. Da sauƙaƙa gane motoci wato sufuri a jihar. An ba su wa'adin kammala wannan aiki kafin 13 ga watan Satumba shekara ta 2026, kamar yadda Nijar Hausa 24 ta ruwaito. Nan ko idan muka koma wani labari ne wato da jaridan Wakiliya suka ruwaito, inda suka ce mu yi watan ku yi mana alƙalanci, mata ta nemi saki a kotu bayan mijinta ya nemi ta miƙa masa wato miliyan 35 da ta gada daga mahaifinta. Wannan labari daga Wakiliya. Wata mata ta bayyana yadda wato aurenta ya ruguje bayan ta gaji kusan naira miliyan 35 daga mahaifinta da ya rasu. A cewar Bilkisu Yahaya, fitacciyar mai shiga tsakanin ma'aurata, matar ta ce mijinta ya buƙaci ta miƙa masa kuɗin gadon nata baki ɗaya, amma ta ƙi, tana mai cewa tana da shirin sayen fili da mota da kuma ci gaba da karatun digiri na biyu da kuma zuba jari a kasuwancinta. Ta ce rikicin ya ƙara tsananta har iyayen mijin nata suka shiga lamarin, suna matsa mata lamba ta baiwa wato mijin nata kuɗin. Daga bisani ta bar gidan ta yi yaji tare da ɗanta, sannan ta shigar da ƙarar neman wasan saki a kotu. Ta nemi ƙara wato matar ta kuma yi iƙirarin cewa mijinta ya kai ƙorafi ga 'yan sanda bayan ta kwashe wato kayayyakin da ta ce ita ce ta saya daga albashinta, amma takardun biyan kuɗi sun nuna cewa ita ce mai su. A cewarta yanzu shari'ar sakin tana gaban kotu a yayin da mijin ya fara neman sulhu, amma kuma ba ta da niyyar komawa auren. Ku yi mana alƙalanci, ku yi mana liking, share, follow domin samun labarai na gari daga wannan shafi na mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi, masha Allah.